Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Shauƙin So, wallafar Mr. Sadauki. A can garin Maraɗi, rayuwa juyi juyi, yau gare ka gobe ga ɗan uwanka. Gidan Malam Nur na fuskantar rayuwa mai ɗaci wadda ba a cewa komai sai hamdala. Ƙarfin babu yasa Nazifa ta fara sana'ar sayar da kayan miya, inda a ciki suke ci suke sha har su yi sutura. Safa kuwa tuni ta ɗaura takardunta ta samu aikin koyarwa a primary, inda duk ƙarshen wata take ɗaukar albashin da ke karewa akan yan biyu, domin dukkan abin da suke so shi take musu. Duk ta sangarta su. Wannan dalilin yasa duk suka raina uban kowa. Makaranta sai sun ga dama suke zuwa, idan sun je din ma ba karatun suke yi ba. Laila da Jasmine kuwa sosai suke karatu, dan ita Laila duk shekara ita ke yin ta ɗaya a ajin su, tun daga boko har Islamiyya. Wannan dalilin ne yasa duka malaman suka ɗauki san duniya suka ɗora mata. Sukan bata kyauta lokaci zuwa lokaci saboda ƙwara mata ƙwarin gwiwa. Zaune take ita da Maman Latif suna hira, dan yanzu sun zama ƙawaye sosai. Ta ce, ai ƙawata, in gaya miki, tunda na samu ƙaddararren cikin nan ya zube na sa aka juye min mahaifa. Yo ina dalili na je na yi ta haihuwa a barni da hidimar yara? Cewar Safa tana kallon ta. Maman Latif ta ce, ba ma wannan ba kaɗai, ai sai ki tsofe a banza, kyawun ki ya tafi, alhali akwai inda ake buƙatar sa. Kallon ta Maman Safa ta yi da sauri ta ce, ƙwarai kuwa, yoyan da kike da kyawun nan idan maza suka ganki ai sai su haukace, na san kuma za ki samu kuɗi sosai. Safa ta ce, haba haba Maman Latif, ni kan meye haɗi na da maza da har za su bani kuɗi, sai ka ce wata budurwa. Shewa Maman Latif ta ita ce, ina miki kallon wayayya, ashe dai har yanzu kanki na cikin duhu ne. To matar aure nawa ce ke kamar budurwa da aurenta kuma take soyayya da wasu maza, take wanke su da salon yaudararta? Baki da hanci Safa ta saki tana kallon ta kafin ta ce, kuma sai su yarda? To ina suke yin zancen? Tunda dai ko giyar wake mace ta sha, ai ba za ta kira saurayi ya zo zance gidan mijinta ba. Tsaki Maman Latifa ta ce, matsala ta da ke rashin wayewa, ke kamar ba yar birni ba. To bari ki je in faɗa miki, ni nan ina da samari sun fi guda 5, kuma har yanzu baban Latif bai sani ba. Zaro idanu Safa ta ce, da gaske bai sani ba? Ta ce, yaya za a yi ya sani bayan a waya kawai muke yin hira, sai idan mun so mu ga juna sai mu haɗe a wani gurin. Shiru Safa ta yi tana tunanin zancenta kafin ta numfasa ta ce, Allah ya kiyaye, ni kam gaskiya ba zan iya ba, dan baki san yadda nake son Malam Nur ba ne shi yasa. Cikin jin haushi Maman Latif ta yi mata sallama ta tafi gida. Talauci mai mai da mutum wani iri. Malam Nur ne zaune bisa tabarma yana cin dankali da yaji. Lokaci zuwa lokaci yana kallon Nazifa da ke jerawa almajiran da ke mata talla dankali a katon tire. Murmushi yayi tare da gode wa Allah da ya bashi matar kirki wadda sauyin rayuwa bai sa ta juya masa baya ba ko kuma rage kyautata masa kamar tun can farko. Muryar Nazifa ya ji tana cewa, Nuri ya dai ko ta samu ne na ga sai fara'a kake yi. Guri ya nuna mata zauna kusa da shi sannan ya ce, na gode da taimako matar kirki, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Yanda kike kyautata min ke ma Allah ya baki yaro wanda zai kula da ke har tsufanki. Yana maganar ne yana kallon ɗan ƙaramin cikinta wanda ba zai wuce wata 4 ba. Murmushi ta yi ta sinne kai ta amsa da amin, ta ci gaba da wasa da yatsan hannunta. Dariya Malam Nur ya ce, yau kuma an tuna yarinta ko kunya ta ake ji ko? Dagowa ta ta ce, to yanzu mecece ne? Ƙarfi dai bai haifuwar ƙarfi. Ina ce dai yanzu yarki ma ta isa aure, kin ga ke ba yarinya ba ce ko? Fuska Nazifa ta bata ta ce, naji. Yaushe ne Laila za ta tafi? Naji Malam Jabir na cewa musabakar ƙasa da ƙasa ce, dole sai an sake sabon shiri. Gyara zama Malam Nur yayi ya ce, eh wallahi, amma ni bana shakkar Laila, insha Allah za ta ci wannan jarrabawar. Allah ya sa. Nazifa ta faɗa, shi kuma ya amsa da amin. A ɓangaren Abraham kuwa, ƙarasowa momi ta yi kusa da gadon da yake kwance, wanda tun shigowar ta yake sakar mata murmushi. Sajen fuskarsa ta shafa ta ce, ya jikin naka yaro na? Shagwabe fuska yayi ya ce, da dama alhamdulillahi momi, ya nake jikin? Ta amsa da alhamdulillah, ai na warke. Momi ta faɗa tana kallon ɗan nata cike da tausayi. Uncle Karim ne ya shigo hannunsa riƙe da ledar takeaway, sai da yayi wa Abraham ya jiki kafin ya miƙa wa momi nata abincin. Kai ta girgiza ta ce, ban da sha'awar cin komai, inda ma a ce Lipton ne. Cikin tsare fuska Uncle Karim ya ce, karɓi dai, idan ya so sai a nemo miki tea ɗin, idan kin sha sai ki ci abincin ki sha magani. Babu yanda momi ta iya, haka ta karɓa tana mai dubawa. Gasasshiyar kaza ce sai soyayyen dankalin turawa. Ajewa ta Yi a gefe tana jiran dawowar Faisal wanda ya fita nemo Lipton ɗin. Babu jimawa sai gashi ya dawo hannunsa riƙe da wani mug. Sai da Momi ta kusa shanye rabin shayin kafin ta fara yagar naman tana ci tana korawa da jus. A gefe guda kuma Uncle Karim da Faisal su ma suna cin nasu. Abraham kuma sai haɗiyar yawo yake yi babu damar ci. Dan likita ya hana, sai dai a yi masa ƙarin ruwa mai kamar mutum ya ci abinci. Bayan sun gama cin abinci ne Faisal ya dubi abokin nasa ya ce, "Ya dai, ko kana buƙatar wani abu ne?" Hararsa Abraham yayi ya ce, "Mugu kawai, tunda ka cinye naman kazar ai dole ka zo kana wani shafar gemu." Dariya Faisal yayi ya ce, "Au, wai da ashe yawunka sun biya, ai ban sani ba, da ko dan gutsire na baka." Banza yayi da shi ya ci gaba da latsa wayar hannunsa. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana a Turkey sosai. Abraham ke samun kulawa, inda a yanzu sun kashe wata 2 cir amma abu ya ci tara. Don ko likitoci sun tabbatar Abraham ba zai sake taka kafafuwansa ba, sai dai a bashi wheelchair irin wadda guragu ke hawa. Ba tare da bata lokaci ba Momi ta biya kuɗi aka so wheelchair ɗin wacce tuni yanzu Abraham ya saba da abarsa. A can Jos kuwa, cikin nuna rashin damuwa akan shari'in da Tajuddin zai shimfiɗa mata take wasa da kafafunta, yayin da idonta ke hasko mata irin rayuwar da za su yi ita da Tajuddin ɗinta. Bata ji fitowarsa ba sai saukar ruwa da ta ji akan fuskarta. Da sauri ta ɗago tana kallonsa, ta yi masa ƙuri da idanu tana ƙare masa kallo. Ruwan hannunsa ya yarfa mata tare da ɗaga mata gira ya ce, "Ya dai?" Ajiyar zuciya ta sauke tana mai sakar masa murmushi wanda ya fito da zallar kyawunta. An yi kyawun ɗan maciji, Tajuddin ya faɗa a zuciyarsa. A fili kuma sai cewa ya, "Princess, a bani mai da turare." Ba musu ta miƙe ta ɗauko masa, ya karɓa yana ɗan murmushi wanda ya tafi da imanin Amrita. Lotion ɗin ya shafa sannan ya waigo ya kalle ta ya ce, "Ki jira ni a falo, zan sake kaya please." Kallon karaina ni ta yi masa ta ce, "Wani irin kaya kuma?" Katse ta yi ya ce, "Kin ga princess, ba na son gardama, ki tashi ki fita, idan na gama zan fito mu tattauna akan sharaɗin." Turo baki ta yi kamar ƙaramar yarinya kafin ta fice. Katuwar jakarsa ya ɗauka ya fitar da kayan da zai saka. Cikin ƙanƙanin lokaci ya shirya tsaf ya fito rataye da ita. Miƙewa ta yi tsaye tana kallon sa ta ce, "Ina kuma zaka je da aka yi mai fa?" Shi ma ya tambaye ta. Nuni Amrita ta yi masa da jakar da ke kan kafaɗarsa. Kai ya girgiza ya ce, "No, ba inda zan je wanda ya wuce cikin compound ɗin nan. Ina so ki shirya mana wurin da za mu fita. Dan nan ɗin kwata-kwata bai kamata da inda za a huta ba. Kin gane aiko?" Ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya irin na 'yan duniya ɗin nan. Baki sake Amrita ke kallon sa dan yanayin yadda ya yi sai ka rantse ɗan hannu ne wanda ya daɗe a duniyanci. Ganin ta ƙi cewa komai yasa ya ci gaba da cewa, "Ya dai, ko ku garin nan babu irin 'yan wuraren nan na shaƙatawa ne? Kin fa san ni na fi son wuraren magudanar ruwa." Cikin wani irin shauƙi Amrita ta yi tsalle ta faɗa jikin Tajuddin cike da murna ta ce, "Ashe har haka ka waye, amma shine ka bani wahala ranar nan." Cire ta yi daga jikinsa don ji yayi tamkar an ɗiga masa dalma a fata kafin ya ce, "Yo kawai haka nan daga yin tayi sai na karɓa? Haba ke ma, baki gani ɗan gayu da ni ba?" Hararar wasa ta yi masa ta ce, "Ni za ka yi wajen aji ko? To sai na rama." Ta faɗa tana jan karan hancinsa. Tajuddin ya ce, "Naji, yanzu dai ban lambar wayarki, ina son wucewa, idan na nutsu zan kira ki." Yar ƙaramar jakarta da ke saman kujera ta buɗe tare da ɗauko mata ɗan kwalin da ke da lambarsa. Karɓa yayi ya ce, "Zan tafi, ki ce ta buɗe min." Babu musu ta kira Fidi ta shaida mata ta buɗe ƙofar. Buɗewa ta yi mata bye ya fice yana hararen Fidi wacce sai kallonsa take yi. Fitowar Tajuddin daga ɗakin Amrita ya yi daidai da zuwan Faruk. Kallon kallo suka yi kafin kowa ya wuce. Kowannensu da abin da zuciyarsa ke raya masa. Tajuddin na shiga ɓangaren su ya tarar da Irfan na shan giya, abin da ya matuƙar kaɗa hankalin Tajuddin kenan. Cikin tsananin fushi ya fusge kwalbar daga bakin Irfan yana mai jifansa da wani mugun kallo. Dagowa Irfan ya yi yana kallon sa cike da mamaki ya ce, "Menene haka din? Ban kayata." A zaburi Tajuddin ya ce, "Na kiɗin lalacewar taku har ta kai ga shan giya." Muryar Faruk ya ji daga bakin ƙofa yana cewa, "Dakata malam, riƙe wa'azinka. Ina ce dai yanzu kai ma ka gama saɓan Allah ko? To menene zaka sa mana ido kuma?" Da sauri Tajuddin ya waigo yana kallon Faruk. A take idonsa suka kada suka yi jajir kamar garwashi. Bacin rai ne karara kwanci a cikin ƙwayar idonsa. Hakan ya sa Faruk shan jinin jikinsa kafin kuma ya ƙarfin halin cewa, "Din, yadda kake yi mana magana ne san bai kamata ba, kamar wasu yaranka ko kuma 'ya'yanka sai ka wani tsare mu kana mana faɗa." Tururin da zuciyar Tajuddin ke yi ne yana shi yin magana, sai wani tari da ya shiga yi babu ƙaƙƙautawa. Nan take jini ya fara fitowa daga hancinsa. Cike da firgici Faruk ya ƙaraso yana shirin kai hannu bisa kafaɗar Tajuddin, sai ji yayi ya katsa masa wata uwar tsawa yana cewa, "Kar ka taɓa ni." Yana faɗin haka ya shiga ƙaramin banɗakin da ke ɗakin. Jinin da ke zuba ya yi ƙoƙarin tsaidawa.
Ta hanyar ɗaga kansa sama yana bubbuga goshinsa. Jinin na tsayawa ya wanke fuskarsa ya tsaya a bakin ɗan ƙaramin madubin yana kallon kansa. Sosai ya ji tsoro ganin launin idonsa tare da jijiyoyin kansa da suka firfito ruɗu-ruɗu. Ƙofar aka shiga bugawa kafin ya tsinkayi muryar Irfan yana cewa, "Please Din, ka buɗe, kar ka cutar da kanka, dan Allah ka fito. Wallahi ina cikin kunci, shi yasa ka tarar da ni ina shan giya, amma idan ba haka ba menene game na da ita?" Dan tsayawa yana sauraron sa. Allah ya sani har a cikin zuciyarsa yake son abokanan nasa, dan ji yake yi da su tamkar ƴan uwansa na jini, amma su kwata-kwata ba sa fahimtar sa. Handle ɗin ƙofar ya murɗa da sauri, Irfan ya ja da baya. Fitowa Tajuddin yayi ya nufi gadonsa ya haye tare da rintse idanuwansa, ya shiga tunanin ta yadda zai bullo wa al'amarin Amrita, dan ya fahimci har da rashin addini ne yasa take aikata abin da ta ga dama. Numfashi ya sauke tare da gyara kwanciya, ya lalubo katin da ta bashi, ya loda lambar a cikin wayarsa. Text ya tura mata inda ya rubuta, "Assalamu alaiki ya ke kyakkyawa." Ko sakan biyu ba a yi ba ta maido masa da faɗin, "Din, ya ne? Fatan ka shiga lafiya." Murmushi yayi da ya karanta saƙon nata ya ce, "Ya aka yi kika gane ni?" Ita kuma ta maido masa amsa da cewa, "Saboda kai ne kawai ke kirana da kyakkyawa." Am, na ce wai da gaske ni mai kyau ce? Amsa ya bata da, "Eh mana, sai dai ke baki san amfaninsa ba, shi yasa kike rarraba shi yana raguwa." Cikin mamaki ta ce, "Kamar ya ina rarraba shi sai ka ce wata hoda?" Bayan Tajuddin ya karanta saƙon nata ya sake cewa, "Eh mana, ai gwara ma hoda, tunda ita idan ta ƙare ana iya siyo wata. Ke kuma fa shikenan sai dai a ba da labarin irin kyawun ki na baya." Dan jim Amrita ta yi tana nazarin maganar sa kafin ta ce, "Ni fa ban gane me kake nufi ba." Tajuddin ya ce, "Na san dama ba za ki gane ba, shi yasa na shirya mana fita gobe wurin ƙarfe 5 na maraice." Sai da ta yi murna jin zancensa kafin ta ce, "To Allah ya kai mu." Shi kuma ya ce amin tare da ajiye wayarsa. Kawar da kai gefe yayi ganin ashe tun ɗazu Irfan ke tsaye yana kallon sa. Gwiwa a saɓale ya ce, "Please aboki, ka yi haƙuri kaji, na yi alƙawarin ba za mu sake ba." Irfan ya faɗa yana jin yatsar kafar Tajuddin. Kai kawai Tajuddin ya jinjina alamun ya ji babu matsala. "To sauko mu ci abinci." Harara Tajuddin ya watsa masa ya ce, "Dalla malam, je ka yi wanka ko ka ji daɗin jikinka." Da oke ya amsa kafin ya shiga yayi wanka. Sosai kuma ya ji daɗin jikin nasa, duk da dama giyar ba irin wacce ke sa mutum buguwa ba ce. Washe gari misalin ƙarfe 5 na maraice Tajuddin da Amrita suka nufi wani wurin shaƙatawa wanda cike yake da matasa, kowa na harkar gabansa. Sanye yake da wando jeans sai rigar ta sojoji mai gajeren hannu. Ita kuma Amrita doguwar riga ce yar kanti a jikinta, ta taje gashin kanta a tsakiya. Tafiya suke tamkar wasu masoya, duk da dai ba hira suke yi ba, amma yanayin tsarin tafiyar tasu sai ya ba da wani kala. Waje Amrita ta samu ta zauna kafin ta ɗan numfasa ta ce, "Na gaji fa." Murmushi yayi yana kallon lallausan gashinta da iska ke kaɗawa ya ce, "Raguwa kawai, to ɗan huta sai mu ƙarasa can, ina ga zai fi daɗin zama." Ya faɗa tare da nuna mata wani wuri can nesa da su inda ruwa ke gudana. Miƙewa ta yi ta ce, "No, mu tafi kawai." Suna isa suka zauna kusa da ruwan, sassanyar iska mai tarin ni'ima na bugun su. Kankara Tajuddin ya cilla a cikin ruwa ya ce, "Kyakkyawa, me yasa baki damu da irin baiwar da Allah ya yi miki ba, sai kike banzatar da ita?" Kallonsa ta yi ta ce, "Wace baiwa kenan?" Murmushi yayi ya ce, "Ta kyau mana, a yanda kike da kyawun nan kamata yayi ki tsare kanki, ki bar kula maza, ki samu ki yi aure, ba wai ki bari ana ɗaukar ki ba kamar keken haya ko kuma wata leda mara farashi." Shiru ta yi tana ɗan nazarin maganarsa, sai kuma ta gane abin da yake nufi, wato yawan samarinta na banza. "To yaya zan yi? Ai kaddara ta ce haka. Babu yanda zan yi, ni ma ba ni na zaɓa wa kaina ba. Da farko samarin ne ke bibiya ta, yanzu kuma ni ke neman su." Amrita ta faɗa tana jin wani ciwo can ƙasan zuciyarta wanda za ta iya cewa yau ne rana ta farko da ta taɓa jin takaicin hakan. Zama Tajuddin ya gyara ya ce, "Kamar yaya kaddarar ki?" Yanda ya tsare ta da idanu ya sa ta ji wasu hawaye na zubo mata. Da sauri ta miƙe tsaye ta fara tafiya tana sharar ƙwalla. Shi ma da sauri Tajuddin ɗin ya miƙe ya bi bayanta yana kiran sunanta, amma bata tsaya ba. Hakan ya sa ya fara gudu gudu sauri sauri. A gabanta ya tsaya tare da haɗe fuskarsa ya ce, "Ina kuma zaki je?" Yanda ya yi maganar a dake ya sa ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi. Wani irin kwarjini ya yi mata yayin da haibarsa ta cika mata idanu. Tabbas za ta iya cewa yau ne karo na farko da ta kasa jurar kallon namiji ido cikin ido, tsabar wayewarta da duniyancinta. Sai gashi ɗan ƙaramin yaro wanda a girma ta girme shi ya sa duk jijiyoyin jikinta tsinkewa. "Baki ji abin da nace miki ba ne?" Ya sake tambayar ta a karo na biyu. Muryar ta na rawa ta ce, "Me zan gaya maka Tajuddin? Na ce maka ban san mahaifiyata ba tun tasowa ta, ko kuma so kake na ce maka halayyar da na tashi na ga mahaifina yana yi na koya?" Amrita ta faɗa tana mai fashewa da wani irin kuka wanda ya jawo hankalin na kusa da su. "Ki yi haƙuri please, ba kuka ba ne abin yi. Ki yi haƙuri ki nutsu mu yi magana, ki bar kukan nan haka, kin ga mutane sun fara kallon mu, kar su zata wani abin nake yi miki." Cewar Tajuddin yana kallon ta cikin tausayi yayin da kuma ya maida duka hankalinsa a kanta. Hawayen ta yi ƙoƙarin tsayarwa kafin ta fara waige-waige na neman wurin da za su zauna. Kai ya girgiza mata ya ce, "Ba sai mun zauna ba, abin da dai nake so ki gane shine Ita rayuwa tana zuwa ne yanda Allah ya tsara maka. Sannan ina fatan ƙaddarar ta haɗa ni da ke ta zamo alkhairi a gurinki. Tsayawa yayi yana kallon ta kafin ya ci gaba da cewa, Amrita, ina so ki zamo mai gata ta hanyar karɓar kalmar shahada. Na tabbata za ki yi rayuwa cikin jin daɗi, kamala da kuma ‘yanci. Kallonsa take ba kyaftawa, can ta numfasa ta ce, menene ita kalmar shahada ɗin? Murmushi Tajuddin yayi ya ce, kar ki damu, za ki san ko me take nufi in dai kin amince za ki karɓa ɗin. Da sauri Amrita ta ce, zan karɓa mana. Cike da jin daɗi Tajuddin ya data zuwa bara. Ɗakin ta ta nufa, shi kuma ya nufi ɓangaren su. A tare ya tarar da su suna har haɗa kaya. Tun kafin ya kai ga tambayar lafiya, Irfan ya ce, Din, ka ji abin da Chief ya ce kuwa? Wai mun samu kiran gaggawa, za a tura mu Nijar. Ya ce mu zauna cikin shiri, zai iya yiwuwa mu tafi cikin dare ko kuma gobe. Bai san abin da ya sa ba, ambatar kalmar Nijar da ya ji sai da ya ji gabansa ya faɗi, har sai da ya dafe saitin zuciyarsa wacce ta yi wani irin fasgowa kamar za ta faso kirjinsa ta fito. Baki buɗe Irfan ke kallon sa ya ce, lafiya na ga firgici akan fuskarka, ko tsoro kake ji? Wani banzan kallo Tajuddin ya watsa masa ya ce, na yi maka kama da matsoraci ne? Irfan ya girgiza kai ya ce, na ga kamar baka ji daɗin hakan ba, ko Nijar ɗin ce baka son zuwa? Kirjin Tajuddin ne ya sake bugawa da sauri, ya sake dafe saitin zuciyarsa a karo na biyu kafin ya fara takawa zuwa gadonsa tamkar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Ganin mood ɗinsa ya canja, sai duk hankalinsu ya fara tashi, don ko Faruk da suka samu ɗan saɓani sai da ya nuna damuwarsa ta hanyar tambayar Tajuddin ɗin lafiya, amma bai ce masa komai ba, sai limshe idanu yayi yana sauke numfashi da sauri da sauri. Su suka shirya masa kayansa, duk da dama kusan a gyare suke. Yana jin duk motsin da suke yi, amma ya kasa taɓaka komai. Tunanin abubuwa biyu ne suka shiga yi masa kai da kawo a cikin kwanya, Amrita da kuma wani abu da yake jin yayi masa nauyi a zuciya wanda kwata-kwata ya kasa gane ko menene shi. Hawaye ne ya ji suna barazanar taruwa a idanunsa. Shin ya zan yi idan yau za mu tafi ba tare da Amrita ta musulunta ba? Ina mafita? Menene ya dace na yi kafin wuri ya ƙure? Tabbas ban yi wa Amrita adalci ba idan na tafi na barta a haka cikin duhun jahilci. Duk a zuciyarsa Tajuddin yake wannan tunanin. Da sauri ya zabura ya miƙe zaune kamar wanda aka tsikara ya ce, ba zai yiwu ba. Kamar masu jira haka sai Irfan suka matso suna tambayar sa abin da ba zai yiwu ba ɗin. Amrita, Tajuddin ya farta, sai kuma yayi shiru. Dariya suka yi dukkanin su. Faruk ya ce, au aboki, ko ka faɗa ne? Irfan ya harare shi ya ce, dan Allah malam, ka rufe mana baki. Please Din, gaya mun menene ya faru da Amrita bayan kun tafi? Shiru Tajuddin yayi yana kallon yadda suka tsare shi da idanu. Cike da takaicin abokan nasa ya fice, dan ya san tunani mara kyau suka yi akan fitar da yayi da Amrita. Tun fitarsa bai dawo ba sai wajen ƙarfe 3 na dare. A zaune ya tarar da Faruk yana kallo a cikin system ɗinsa yayin da Irfan ke ta sharar baccinsa. Wanka yayi, ya ɗauro alwala, ya fara jefo nafiloli. Yana tsaka da sallah ya ji ƙarar jiniya mai nuna alamun kowa ya fito cikin shiri. Sai da ya sallame sannan ya fita waje, wanda tuni su Faruk sun fitar masa da kayansa. Lokaci kalilan duk sojojin nan suka shiga mota. Ba wani bata lokaci ba motocin suka fara fita har aka zo kan Tajuddin. Ido ya limshe ganin Amrita a tsaye can a hanyar da za ta kai mutum ɗakinta. Ya san kuka take yi, haka kawai ya ji bai ji daɗin hakan ba. A can Nijar kuwa wani irin sanyi ne mai kashe jiki ya lulluɓe Tajuddin lokacin da suka shiga babban garin Yamai wanda yake ƙasar Nijar. Ajiyar zuciya yake saukewa akai-akai. Hakan ya ba nauyin da zuciyarsa ta yi damar raguwa. Haka kawai ya tsinci kansa da yin murmushi ko na menene oho. Kasancewar shigar dare suka yi yasa suka bingire suna barci don sosai ko suka kwaso gajiya. Washe gari tun da safe aka baza su a dukkanin kofofi da wasu hanyoyi na garin Yamai don samar da tsaro da kuma tabbatar da shi don yaƙi da 'yan Boko Haram. Tsaki Irfan ya ja ya ce, na tsani kallo wallahi, duba ka ga yadda ake kallon mu tamkar wasu wanda suka bambanta da halittu. Ƙauyanci bai yi ba wallahi. Faruk wanda ke zaune cikin motarsa ta sojoji ya ce, kuma fa a hakan wai dan garin yana capital ne, to ina ga sauran garuruwan? Irfan ya ce, da kila sai sun riƙa taɓa mu suna rugawa. Kai Tajuddin ya girgiza ya ce, kai banzaye, ku ne ƙauyawa ai, dan kuwa su uniform ɗin jikin ku suke kallo, dan ba irin ta ƙasar su bace, shi yasa suke mamaki. Sauran mutanen da ke wurin nan fa suka shiga zanta maganar, yayin da Irfan da Faruk sai ƙara aibanta 'yan matan garin suke yi suna musu dariya saboda yanayin shigar su ta yi kama da ta Turawa. Haka kawai Tajuddin yake jin haushi da zafin abin har ƙasar ransa, san bai ji daɗin yadda suke ɓata garin ba. Hakan yasa ya fara maida musu martani har abin ya so zame musu rigima, inda a ƙarshe suka ƙaƙaba wa Tajuddin sunan ɗan Yamai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.